Assalamu alaikum mai saurare, muna maka maraba da zuwa tashar Kundin Wasanni TV, tashar da take yada labaran ƙwallon ƙafa a harshen Hausa. Mai saurare, idan har wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai bamu ƙwarin gwiwa sosai na ci gaba da kawo maka labaran ƙwallon ƙafa a harshen Hausa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce a cikin labaran namu da muke tafe da su a yanzu, inda za ka ji cewar rahotanni sun nuna cewa ƙungiyar RB Leipzig ta gasar Bundesliga na sha'awar ɗan wasan Manchester United Jadon Sancho. Rahoton ya ci gaba da cewa an fitar da ɗan wasan mai shekaru 23 daga cikin tawagar farko ta ƙungiyar Manchester United bayan da suka samu saɓani da kocin ƙungiyar Erik ten Hag. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Bundesliga ta shiga zawarcin Sancho, amma yawan albashin da ɗan wasan yake ɗauka na iya zama matsala ga ƙungiyar ta Jamus. Wani rahoto kuma ya bayyana cewa ƙungiyar Juventus da ƙungiyar Napoli suna jira akan ɗan wasa, yayin da kuma makomar ɗan wasan Felipe Anderson a ƙungiyar Lazio ta kasance cikin daidaito. Ɗan wasan na ƙasar Brazil mai shekaru 30 ya ba da taimakon ƙwallaye shida aka zura a raga a dukkanin wasa da ya buga a wannan kakar wasannin. Wani rahoto kuma ya bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid tana da tarihi mai ban sha'awa a cikin 'yan shekarun nan game da ɗaukar 'yan wasa da kuma haɓaka ƙwararrun matasan 'yan wasa daga ko'ina a cikin duniya. 'Yan wasa kamar su Vinicius Junior, Rodrygo, Eduardo Camavinga, Federico Valverde da wasu da yawa sun zo ƙungiyar, amma sannu a hankali zuwa yanzu dukkansu suna da muhimmiyar rawar da suke takawa a ƙungiyar ta Carlo Ancelotti. Don haka, ƙoƙarin Real Madrid na haɓaka matasa masu ƙima a cikin manyan 'yan wasa ya kasance mai muhimmanci sosai. Rahoton ya ci gaba da cewa ƙungiyoyi da yawa sun bi dabarun ɗaukar 'yan wasa irin yadda Real Madrid ke yi, amma babu wanda ya nuna ingancin da Los Blancos take samu a kan 'yan wasan. A wannan karon, ga dukkan alamu, Real Madrid za ta ɗauki ɗan tsohon ɗan wasan kulob ɗin, kuma ɗan wasan yana kan hanyar komawa Real Madrid. Kamar yadda jaridar Fichajes ta ruwaito, Real Madrid ta sa ido kan ɗan wasa Federico Redondo, wanda hazaƙarsa da yake nunawa tare da ƙungiyar Argentinos Juniors ya ɗauki hankulan ƙungiyoyin Turai da dama. Ƙungiyoyi irin su Manchester City da FC Barcelona su ma suna zawarcin matashin ɗan wasan. Los Blancos za ta iya niyyar kashe Euro miliyan 15 don siyan ɗan wasan tsakiyar. Rahoton ya ci gaba da cewa Redondo yana ɗaya daga cikin matasa haziƙai a ƙwallon ƙafa na kudancin Amurka a yanzu. Duk ƙungiyar da ta samu damar ɗaukar sa tabbas ta samu ɗan wasa mai kyau. Rahoton dai ya ci gaba da cewa Real Madrid tana da mafi kyawun 'yan wasan tsakiya, inda aka ce Toni Kroos da Luka Modric ana sa ran za su fice daga ƙungiyar nan ba da jimawa ba, yayin da ake jira a ga makomar Dani Ceballos. Redondo yana da shekaru 20 kuma yana shirye ya ɗauki mataki na gaba domin komawa babbar ƙungiya. Wani rahoto kuma ya bayyana cewa Thomas Muller ya ƙulla sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar Bayern Munich. Ɗan wasan na ƙasar Jamus mai shekaru 34 zai ci gaba da zama a ƙungiyar Bayern Munich har zuwa watan Yunin shekarar 2025. Thomas Muller ya shafe tsawon rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa a ƙungiyar ta Bayern Munich, inda ya lashe gasar zakarun Turai biyu da kuma kofuna marasa adadi. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Liverpool ba za ta sayi Joao Palhinha a watan Janairu ba, in ji jita-jita daga ƙasar Jamus. Rahoton ya ci gaba da cewa ita ma ƙungiyar Bayern Munich ta damu da farashin ɗan wasan mai shekaru 28, inda Fulham ke son a biya ta sama da Euro miliyan 60. Palhinha ya kusa komawa ƙungiyar Bayern Munich a bazara, amma yarjejeniyar ta wargaje a minti na ƙarshe saboda ƙungiyar Fulham ba ta sami wanda zai maye gurbinsa ba. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Borussia Dortmund na sha'awar siyan Sergio Reguilon a watan Janairu. Rahoton ya ci gaba da cewa Reguilon mai shekaru 27 a halin yanzu yana zaman aro a ƙungiyar Manchester United, amma Red Devils na da zaɓin sakin shi zuwa ƙungiyarsa wato Tottenham a watan Janairu. Wani rahoto ya bayyana cewa ba a sa ran Noni Madueke zai bar ƙungiyar Chelsea aro a kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu. Ɗan wasan mai shekaru 21 da haihuwa yana fama da rashin buga wasa tun lokacin da ya koma ƙungiyar Chelsea shekara ɗaya da ta wuce, kuma an yi imani ƙungiyoyi da dama na son ɗaukar Madueke a matsayin aro, amma kocin ƙungiyar Chelsea Mauricio Pochettino yana son ɗan wasan ya ci gaba da zama a Stamford Bridge. Wani rahoto ya bayyana cewa an yi imanin kocin ƙungiyar Al Ettifaq Steven Gerrard yana sha'awar ɗaukar Roberto Firmino a matsayin aro a watan Janairu. Firmino mai shekaru 32 a halin yanzu yana taka leda a ƙungiyar Al Ahly ta gasar Saudi Pro League, amma yana fafutukar ganin ya taka rawar gani, inda ya zura ƙwallaye uku kacal a wasanni 15 da ya buga a gasar bana. Gerrard na iya baiwa tsohon ɗan wasan Liverpool hanyar ficewa daga ƙungiyar ta Al Ahly. Gerrard dai ya shaidawa manema labarai cewa: "Ba shakka na san Firmino sosai, na kasance babban masoyinsa, na bi shi tsawon shekaru masu yawa. A halin yanzu shi ɗan wasan ƙungiyar Al Ahly ne, don haka yana da matuƙar wahala a gare ni in yi tsokaci game da wannan lamarin, amma ina son Bobby Firmino tun ranar da na fara kallonsa kuma ni babban masoyinsa ne." Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Paris Saint-Germain ba ta ji daɗin ƙin barin ƙungiyar da ɗan wasanta na gaba Hugo Ekitike bai ba a lokacin bazara, inda suka so ya koma ko dai ƙungiyar Frankfurt ko kuma ƙungiyoyi a gasar Premier League. Ɗan wasan ya samu damar buga wasa na minti 9 ne kacal na ƙwallon ƙafa ƙungiyar farko ta Paris Saint-Germain. Makomar Hugo Ekitike a ƙungiyar Paris Saint-Germain ba ta da tabbas bayan da Randal Kolo Muani da Goncalo Ramos suna gabansa a cikin jerin gwano na 'yan wasan ƙungiyar. Wani rahoto kuma ya bayyana cewa ƙungiyar Paris Saint-Germain na shirin ganawa da ƙungiyar Corinthians a wannan makon a ƙoƙarin da take yi na ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan ƙungiyar Gabriel Moscardo, cewar Fabrizio Romano. Rahoton ya ci gaba da cewa an amince da sharuɗan sirri da ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Brazil mai shekaru 18 a kan kuɗin da aka yi imanin ya kai Euro miliyan 25. Ƙungiyoyin gasar Premier League da suka haɗa da Chelsea, Arsenal da Liverpool duk sun bayyana a matsayin waɗanda ke zawarcin ɗan wasan, inda aka ƙi amincewa da tayin Chelsea na Euro miliyan 20 da ta yi a bazara. Rahoton ya ci gaba da cewa ɗan wasan ya kasance ɗan wasan tsakiya mai ba da tsaron gida ne, kuma ya zama ɗaya daga cikin manyan haziƙan 'yan wasa a gasar Serie A ta ƙasar Brazil bayan ya fara buga wasa a watan Yuni. Rahoton ya ci gaba da cewa kan Euro miliyan 19.75 Paulinho ya koma Tottenham a shekarar 2013. A halin yanzu shi ne ɗan wasan da ya kasance mafi tsada wanda ya bar ƙungiyar ta Brazil zuwa wata ƙungiya, kuma Moscardo zai kasance ya karya wannan tarihin. Kuma barin ƙungiyar da ɗan wasan zai ta Corinthians zuwa ƙungiyar Paris Saint-Germain shine zai ba ɗan wasan Moscardo damar haɗewa tare da buga wasa da matashin haziƙin ɗan wasan ƙungiyar Paris Saint-Germain Warren Zaïre-Emery mai shekaru 17 a tsakiyar ƙungiyar ta Paris Saint-Germain, yayin da manyan 'yan wasan Faransa da yawa ke neman damar shiga ƙungiyar. Wani rahoto ya bayyana cewa har yanzu ƙungiyar Manchester United ba ta da niyyar dawo da Mason Greenwood a kulob ɗin, kuma wasu rahotannin sun bayyana cewa ɗan wasan yana jan hankalin ƙungiyar Barcelona da Real Madrid, cewar jaridar Talksport. Rahoton ya ci gaba da cewa Greenwood yana wasa a matsayin aro a La Liga a ƙungiyar Getafe bayan ƙungiyar Manchester United ta yanke shawarar yanke hulɗa da ɗan wasan bayan wani bincike na tsawon watanni 6 da aka yi akan halinsa. An dakatar da ƙarar da aka shigar kan matashin mai shekaru 22 bayan kama shi bisa zargin yunƙurin fyaɗe da cin zarafi a watan Fabrairu. Ɗan wasan na Ingila ya zura ƙwallaye biyar a wasanni 15 da ya buga wa Getafe, abin da ya sanya shi cikin jerin 'yan wasan da manyan ƙungiyoyin gasar La Liga ke nema kenan. Rahoton ya ci gaba da cewa Greenwood yana da kwantaragi a Old Trafford har zuwa shekarar 2025, amma ba a sa ran zai sake buga wa kulob ɗin Manchester United wasa. Wani rahoto ya bayyana cewa Luis Suarez ya ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar Inter Miami, inda zai haɗe da tsofaffin abokan wasansa na Barcelona da suka haɗa da Lionel Messi, Sergio Busquets da Jordi Alba, cewar Fabrizio Romano. Rahoton ya ci gaba da cewa majiyoyi sun shaidawa jaridar ESPN a watan Nuwamba cewa Luis Suarez ya amince da yarjejeniyar shekara guda da ƙungiyar ta gasar MLS tare da zaɓin sabunta shekara ta biyu. Ɗan wasan mai shekaru 36 ya kasance a kulob ɗin Gremio na ƙasar Brazil, amma ya bar ƙungiyar a farkon wannan watan na Disamba. Suarez, ɗan wasan da ya fi zura ƙwallo a raga a tarihin ƙasar Uruguay da ƙwallaye 68 a wasanni 137, ya shafe tsawon shekaru 6 yana wasa a Camp Nou daga shekarar 2014 zuwa shekarar 2020, inda ya lashe kofunan La Liga huɗu da gasar zakarun Turai a shekarar 2015. Haka zalika, kamar yadda jaridar Sky Sports Italia ta rawaito, ƙungiyar AS Roma ta nemi ƙungiyar Chelsea ta ba ta aron Trevoh Chalobah a watan Janairu, sabida Chris Smalling da Marash Kumbulla dukkansu biyun za su yi jinyar watanni da yawa. Kocin ƙungiyar Roma Jose Mourinho yana son sabon ɗan wasa a watan Janairu, kuma Chalobah mai shekaru 24 ya buga wasanni 25 a gasar Premier League a kakar wasannin da ta wuce, amma a wannan kakar wasannin har yanzu bai taka leda ba.
Kuma kocin ƙungiyar Mauricio Pochettino baya lissafawa da ɗan wasan a cikin jerin 'yan wasansa na wannan kakar wasannin. To mai saurare, duka-duka labaran da muke ɗauke da su a yanzu anan za su dakata. Ka kasance da tashar Kundin Wasanni TV ta hanyar danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai baka damar samun sabbin labaran.
Wilson looking for Ozil, central position. He's got Ramsey there.